Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau na samu saƙonni da yawa akan Kuda. Kuda yanzu kuɗi baya shiga, kuɗi baya fita. In aka tura maka kuɗi ba zai shigo ba, sannan kuma kai ma baka da halin kai transfer. Kuma abin da aka sani a baya shine Kuda dai wani banki ne wanda yake online bank, ba su da workstation, wato ba su da kamar irin yadda First Bank suke da wurin aiki, suke da office nasu da inda suke kake iya zuwa ka je ka yi depositin kuɗi ko kuma ka yi withdraw kuɗi, su ba su da irin wannan. So Kuda dai online bank ne, a online ne za ka yi register da su, sannan kuma kake amfani da su kamar yadda kake amfani da bankin ka. Sun fi banki da suke da workstation ma daɗin aiki, saboda muddin aka tura maka kuɗi ba zai ɗauke ka minti 1 zuwa 2 ba za ka ga alert. Muddin kuma ka tura kuɗi kama ba zai ɗauki minti 1 ba zuwa 2 ba wanda ka tura wa zai ga alert. Ba su da matsala a wannan ɓangaren. Yau da cikin kwana biyun nan, daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, Kuda ba hali ka tura kuɗi. Kuda babu hali ka tura kuɗi. So shine mutane suka ta kira na suna ta tambaya na akan yaya lafiya Kuda kan ko dai sun gudu ne. Kuda ba su gudu ba, Kuda suna nan. So har sun saki release, saboda ina da dalilai da yawa da yasa na ce muku Kuda ba su gudu ba kuma ba za su gudu ba. So Kuda tana da sahalewa, tana da sa hannun CB, tana da na CBN na Nigeria, duka tana da shi, tana da na ƙasa, tana da na duniya gaba ɗaya. Kuda sahiha authentic application ne. Saboda haka maganar guduwa Kuda babu shi. So insha Allah Kuda zaka ci gaba da amfani da su kamar yadda kake amfani da bankin ka daga yanzu har zuwa wani lokaci. In muka duba a nan wurin cikin shafin su na Twitter da suke sakan wani information. Wannan abu ne wanda yake faruwa da kowane irin banki. Akwai wata rana zaka iya zuwa ka tarar a ce maka yau Zenith Bank ba su da service, ko kuma yau Zenith Bank sun kwana 2 ba su da service. Baka iya ka tura kuɗi ba, kuma ka iya ka cire kuɗi a ciki, baka iya ka yi transfer, baka iya ka yi withdraw, ko kuma ka je ce maka yau First Bank ba su da service, ko kuma yau kaza ba su da service. So kamar haka ne, problem ne su ma Kuda suka samu, kuma sun ce za su yi restoring nashi insha Allahu nan da ba da jimawa ba. Bare ɗauke mu zuwa kwana 2 ba za ka ji an fara amfani da Kuda kamar yadda aka saba. Babu wata matsala insha Allahu. So ku duba shafin su na Twitter a nan wurin, in ku duba shafin su na Twitter Kuda, so za ku gani gashi nan ga information ɗin da suka saka yau. Ga information ɗin da suka saka yau, suka ce, "We are sorry that you still haven't been able to use Kuda app." Wato muna ba ku haƙuri akan ba za ku iya amfani da Kudan ku ba a cikin kwana biyun nan. Sannan kuma suke ƙarawa da cewa insha Allahu za su gyara wannan abun cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. So wannan ba wata matsala ba ne a ga banki kwana 2 ba service, kamar yadda yana iya faruwa da First Bank naka ko kuma wani Zenith Bank naka ko Union Bank naka ko Access Bank naka, kowane banki wannan yana iya faruwa a ce an kwana 2 ba service. So kamar haka ne, misali ma yanzu lokacin da ake cunkoson transaction ɗin na mai da kuɗi banki, so yana iya yiwuwa a samu banki ba wadataccen network. So insha Allah ina fatan mutane za su yi haƙuri kuma su ci gaba da amfani da Kudan su, saboda Kuda ba wai ba za su iya, ba wai tashi za su yi kawai su ce lokaci guda su ce muku sun tashi ba, sun gudu kamar yadda kuke ganin platform suna yi. A'a, wannan suna da sa hannu fa, masu kamfanin an san su da komai da komai. Working station ne ko ba su yi, saboda sun yi modernizing al'amarin ne. Lokacin da aka fara amfani da banki, zaka ɗauki kuɗin ka kai banki ne, nan ka tashi cirewa ma zaka je ka sa hannu ne ka cire. Aka zo aka ƙara ci gaba, aka ce zaka iya tsayawa a wurin mai POS ka tura kuɗin, sannan kuma in ka tashi cirewa ka tsaya a wurin mai POS. Aka zo aka ci gaba, aka yi mobile application wanda zaka yi transfer, za kuma ka iya requesting kuɗi a tura maka ko ta yaya. So ana ta ci gaba ne, nan gaba su kansu bankuna da suke da workstation a nan ma duk za su zama ba wani workstation, kawai sai dai a yi komai da komai online. Ba lalle ne dole sai ka je sai banki suna da workstation kafin nan za ka yi amfani da su ba. It's on testing application. So ina fatan dai insha Allah wannan bayanin nawa zai sa hankalinku ya kwanta wayanda kuke amfani da Kuda. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.